Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. Ganin Minal bata motsa ba ne yasa Ahmad ya fara tunanin abin da zai yi mata. Zuciyarsa ce ta yi sauran faɗa masa cewa ya kai ta asibiti. Da matuƙar kiɗimewa Ahmad ya kwantar da Minal, ya zura jallabiyar sai ya fita daga ɗakin. Motarsa ya je ya kunna kafin ya dawo ya ɗauki Minal ya saka ta a cikin motar. Innata ne wacce tun lokacin da take sharar balkani ta ga Ahmad ya fito a ruɗe, ganin Minal da Ahmad ya ɗauko kamar wacce ba ta da rai ya nufi mota da ita ya sa hankalinta ya ƙara tashi. Kasancewar da mayafi a jikinta ya sa ta yi saurin zaro makullin ɓangaren Minal ɗin ta kulle. Da sauri ta ƙarasa ta fara ɗagawa Ahmad ɗin hannu tare da kiran sunansa, ganin har yayi reverse. Tsayawa ya ta shiga ya ja motar da wani irin gudu ya nufi asibitin da suke zuwa. Inna Tani kuwa tun gaisawar da suka yi da Ahmad babu wanda ya sake magana saboda fargabar da suke ciki. Suna isa asibiti aka nufi emergency da Minal saboda halin da take ciki. Inna Tani kuwa tunda aka fito da Minal daga condition ɗin da take ciki ta saka kuka saboda tausaya mata. Ahmad shi kansa in banda dauriya da yake yi yana ganin babu abin da zai hana shi yin kuka ko ya samu sassauci a cikin zuciyarsa. Sai da aka kwashe kusan awa ɗaya kafin wani daga cikin likitocin ya fito ya bayyana wa Ahmad cewa sun shawo kan matsalar Minal ɗin, don a yanzu haka tana can tana bacci. Sai a lokacin ne hankalin Ahmad ya ɗan kwanta, wanda har ya samu ƙarfin kiran Ummi da Mami ya yi musu bayanin rashin lafiyar Minal ɗin. Hankalin Ummi a tashe ta kira Aliyu ta faɗa masa rashin lafiyar Minal. Ba a ɗauki wani tsawon lokaci ba yaya Aliyu ya biyo ya ɗauki Ummi da Zibebi suka tafi asibiti. Ita kanta Mami sanda Ahmad ya faɗa mata rashin lafiyar Minal ɗin hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, wanda a farko ta yi tunanin ko haihuwa ce Minal ɗin za ta yi. Hakan yasa ta kira Dadi ta faɗa masa za ta tafi asibiti duba Minal ba ta da lafiya. Lokacin da za ta tafi asibitin ne Aisha ke tambayar ta inda za ta je ta faɗa mata. Nan ita ma Aishan ta ce za ta bi Mami asibitin. Nan Mami ta ce ta ɗauko hijabin ta tafi tare. Ko da suka je asibitin suka tarar da Ummi a can. Hakan yasa suka gaisa tare da jajantawa akan rashin lafiyar Minal ɗin. Sai da aka canja wa Minal ɗaki sannan aka ba su izini suka shiga ganin Minal ɗin. Lokacin da suka shiga ɗakin ne kowa sai da hankalinsa ya tashi ganin yadda Minal ta koma lokaci guda. Nan Mami ta san cewa ciwon Minal ɗin bai danganci haihuwa ba, ganin ba lebo take yi ba. Haka kowa ya dinga jera mata sannu yayin da Ahmad yake karasawa kusa da ita ya zauna yana jefa mata kallon tausayi. Murmushin ƙarfin hali Minal ta sakar masa yayin da shi ma ya maida mata martanin murmushi. Basu wani jima a ɗakin ba wani doctor ya ce su fito za a yi mata allura don tana buƙatar hoto. Ba a jima da yi wa Minal allurar ba kuwa bacci ya yi awon gaba da ita kasancewar allurar na da ƙarfi. Ahmad kuwa sai waya yayi ya kira ofis ɗinsu ya sanar da su akan ba zai samu damar zuwa ba. Da ƙyar Mami ta shawo kansa akan ya je gida ya yi wanka ya dawo. Da Inna Tani suka koma gida ta ɗaura wa Minal girki, shi kuma Ahmad ɗin ya shiga wanka ya fito. Masallaci ya wuce ganin ana kiran sallar azahar, ya tafi yayi sallah kafin ya dawo ya ɗauki Inna Tani suka koma asibiti. Duk yanda Ummi da Mami suka dinga lallashin Minal akan ta ci abinci hakan bai samu ba, har sai da Ahmad ya lallashe ta kana ya fara bata a baki. Shi ma ba da wani yawa ta ci ba amma hakan ya sa Ahmad ɗin jin daɗi. Dr. Zayyad kuwa bai shigo asibitin ba sai da rana, kasancewar aikin rana yake da shi. Bayan zuwan Dr. Zayyad ne Ahmad ya je ofis ɗin shi inda doctor ɗin yake cewa Ahmad, da na so a yi wa Minal aiki a tsakanin yau ko gobe, amma a condition ɗin da take ciki a yanzu ba zai yiwu mu yi mata operation ba saboda BP ɗinta ya ƙara zama high, sannan ciwon zuciyarta yana tashi wanda yanzu take under medication. Kaga dole ne mu ɗaga operation ɗin da za mu yi har nan da sati ɗaya, lokacin insha Allahu muna fatan Minal ɗin za ta ɗan samu sauƙi. A sanye Ahmad ya amsa da cewa babu komai doctor, Allah ya kai mu sati ɗayan ai kamar yau ne. Na gode da irin ƙoƙarin da kuke yi akan Minal musamman ma kai. Murmushi Dr. Zayyad yayi ya ce kar ka damu, aikin mu ne taimako, Allah dai ya bata lafiya. Amin Doctor, Ahmad ya faɗa. Sallama suka yi da Dr. Zayyad ɗin kafin Ahmad ya tashi ya fita daga ofis ɗin. Minal kuwa yau kwananta 3 a asibiti wanda har zuwa lokacin bata ji Ahmad ya mata maganar operation ɗin da za a yi mata ba. Hakan yasa ta yi tunanin an ɗaga ne saboda ba ta da lafiya. Zuwa asibitin da su Mami ke yi ne suka fahimci rashin lafiyar Minal ba ƙarama ba ce, ganin yadda wani lokacin a gabansu zuciyarta ke tashi da kuma aman jinin da take yi wani lokacin. Sai da Dadi ya matsa wa Ahmad da tambaya sannan ya faɗa musu ciwon zuciyar da Minal take da shi.
Kasancewar lokacin rasuwar Abba ne Mami ta san Minal ɗin na da high blood pressure. Nan Ahmad ya ƙara yi musu bayanin operation ɗin da za a yi wa Minal. Ba ƙaramin shiga ruɗu suka yi ba jin rashin lafiyar tata. Tsare Ahmad suka yi da tambayoyi akan yadda aka yi Minal ta kamu da irin waɗannan ciwuka. Duk bayanan da Ahmad ya yi musu sai da ƙyar suka yarda, saboda suna tunanin ko da hannun Ahmad wajen samuwar ciwon Minal ɗin. Tun daga wannan lokacin Dadi ya fara tunanin fita da Minal ƙasar India, inda za ta fi samun kulawar da ta dace, saboda yadda hankalinsa ya tashi matuƙa. Sai da ƙyar ne aka shawo kan Dadi ya haƙura. Suka ba shi tabbacin ƙara nuna ƙoƙarinsa a kan Minal ɗin. Wannan yasa tun daga wannan lokacin suka ƙara zage damtse a kanta. Dukkan wani abu da ya kamata game da Minal, Dadi ya ce a bar masa. Wannan ba ƙaramin faranta ran Ummi yayi ba, ganin yadda iyayen Ahmad da 'yan uwansa suke nuna ƙoƙarinsa a kan Minal. Ko sanda Anti Fa'iza suka zo asibitin da lokacin da Yaya Muhammad shi ma ya zo, Ummi ta ji daɗin yadda suka nuna jimaminsa akan rashin lafiyar tata. Wannan yasa Ummi ta ƙara gode wa Abba tare da yi masa addu'a akan wannan auren da ya haɗa tsakanin Ahmad da Minal. Babu laifi Minal na samun sauƙi, sai dai ko a asibiti ciwon na tashi jefi-jefi. Lokaci ɗaya Minal ta canja, wanda kana kallon ta ka san tana fama da rashin lafiya. Kulawar da Ahmad yake bawa Minal a asibiti ya fi ƙarfin bayyanawa, don har excuse ya ɗauka a wajen aiki na kusan sati ɗaya akan ba zai je gurin aikin ba. Yana tare da Minal a koda yaushe kamar wacce za a ƙwace masa ita. Da ƙyar ya yarda Ummi ta dinga kwana a gurinta, wanda shi ma saboda kunyarta da yake ji ne yasa ya kasa yi mata magana. Wata irin soyayya suke gudanarwa kamar ba a asibiti suke ba. Duk wanda ya zo duba Minal sai ya tausaya mata, ganin ga ciwo ga kuma cikin da take ɗauke da shi. Mina ma sanda ta zo duba Minal ɗin sai da ta yi mata hawaye saboda tsabar tausayi. Hira suka sha da Minal kamar ba mara lafiya ba. Ko lokacin da Abdul ya zo ɗaukar Mina, haka ya tasa Ahmad a gaba yana tsokana yayin da Ahmad ɗin ke ramawa. Minal kuwa in banda murmushi babu abin da take yi. Abdul shi ma ya ɗan jima a asibitin kafin suka yi wa Ahmad sallama suka tafi. Sanin za a iya neman ta yasa ta ce Ahmad ya je gida ya ɗauko mata wayarta. Jauhar kuwa bata san halin da ake ciki ba, ta shirya ta nufi gidan Minal ganin sun kwana biyu ba su haɗu ba. Ganin gida a kulle yasa ta koma gida ta kira wayar Minal ɗin. Lokacin wayar tana hannun Ahmad ne suna tare yana lallashin ta akan ta ci abinci. Ganin sunan Jauhar da yayi ne yasa ya mika mata wayar ba tare da yayi magana ba. Sunan Jauhar da ta gani yana yawo a jikin screen ɗin yasa ta saki murmushi kafin ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne Jauhar take faɗa wa Minal ta zo gidanta amma ta tarar da shi a kulle. Nan Minal take mata bayanin kwantar da ita da aka yi a asibiti. Cikin tashin hankali Jauhar ta ce ga ta nan zuwa asibitin. Bata tsaya faɗa wa maman Sadiq ba saboda ruɗewar da ta yi ta nufi asibiti. Sanda ta isa asibitin ne ta kira Minal take tambayar ta ɗakin da aka kwantar da ita, ita kuma ta faɗa mata. Bata wani sha wahala ba, Jauhar ta isa ɗakin da Minal ɗin take. Sanda ta ƙarasa ɗakin, Ahmad da Minal ta tarar a ciki, hakan yasa bata ƙaraso kusa da su ba. Ta gaishe da Minal ɗin tare da yi mata ya jiki, kafin ta juya ta gaishe da Ahmad, ta ƙara tambayarsa jikin Minal ɗin. Babu yabo babu fallasa Ahmad ya amsa mata. Minal kuwa hararar wasa ta jefa mata kafin ta ce, ba zan amsa gaisuwar ki ba tunda a can zaki gaishe ni. Kina abu sai ka ce wata baƙuwa. Jiki a sanyaye Jauhar ta ƙaraso kusa da Minal ɗin, yayin da Minal ɗin ta riƙo hannuwanta ta zaunar da ita a kusa da ita. Ya karatu da maman Sadiq? Minal ta tambaya. A hankali Jauhar ta amsa da cewa lafiya ƙalau, bata ma san na fito ba saboda rudewar da na yi ban tsaya faɗa mata ba. Minal ta ce baki kyauta ba Jauhar, ya zaki tawo baki faɗa mata ba, yanzu maybe tana can tana neman ki, yanzu dai ki kira ta ki faɗa mata kin ji? Cike da ladabi Jauhar ta ce zan kiyaye Aunty Minal, bari in kira ta. Jauhar ta ƙarasa magana tana pressing ɗin wayarta. Miƙewa Ahmad yayi ya kalli Minal ya ce bari in je in dawo. Ok, sai ka dawo, Minal ta amsa masa. Fita ya daga ɗakin yayin da Minal ta bi shi da kallo. Jauhar ce ta kira maman Sadiq ta faɗa mata rashin lafiyar Minal yayin da ta nuna tausayawarta ga Minal ɗin. Wayar Jauhar ta miƙa wa Minal suka yi magana da maman Sadiq, ta yi mata fatan samun sauƙi tare da yi mata alƙawarin zuwa duba ta. Nan Jauhar ta wuna a asibiti kafin ta yi wa Minal sallama ta tafi. Da daddare sai ga su maman Sadiq da baban Sadiq tare da Jauhar suka zo asibitin. Kayan fruit masu yawa haɗi da drinks suka kawo wa Minal. Minal ta nuna jin daɗinta sosai ganin yadda suka nuna kulawarsa a gare ta. Sannan jima a asibiti kafin suka yi mata sallama suka tafi. Ana yi gobe za a yi wa Minal operation ne Ahmad ya faɗa wa Minal. Minal bata wani nuna damuwarta ba sai ma fatan Allah ya sa a yi a sa'a da ta yi.
Rashin nuna damuwarta da Minal ta yi ba ƙaramin burge shi yayi ba, saboda yadda take ɗaukar komai simple yanda ya zo mata. Da daddare kuwa duk yanda aka buga da Ahmad akan ya tafi gida ƙi yayi, akan cewa shine zai kwana da Minal. Da farko mami ta fara yi masa faɗa, amma sanda Ummi ta yi mata magana akan ta ƙyale shi ya kwana da ita za ta koma gida, hakan ya sa mamin ta yi shiru. Bayan sun tafi ne Ahmad ya tashi ya kulle ƙofar, kasancewar ɗaki ne na musamman aka kwantar da ita, wanda babu kowa a cikin ɗakin sai ita. Duk da gadon da Minal take kwance ba wani babba ba ne, haka Ahmad ya dinga yi mata naci akan sai ta matsa masa ya hau. A jikinta ya kwantar da rabin jikinsa yayin da yake sakar mata lallausan murmushi. Ita ma murmushi Minal ɗin take sakar masa yayin da ta fara jan numfashi. Cikin shagwaɓa Minal ta ce, "Ya Ahmad, zaka karya ni fa." Da sauri ya sauke kansa daga jikinta yayin da har lokacin murmushi bai bar fuskarsa ba. Hararar wasa ya jefa wa Minal kafin ya ɗora da cewa, "Wani nauyi ne da ni zan karya ki? Kawai dai salon wayan in sauka daga jikinki ne shine zaki ce min haka. Ko a yanzu aka gwada mu a sikeli na san kin fi ni nauyi." Dariya Minal ta yi ta ce, "Kai ya Ahmad, ta ya zan fi ka nauyi? Kawai dai kumburin da ka ga na yi ne kake tunanin na yi nauyi." "Haka dai kika ce," Ahmad ya faɗa yana shafa fuskarta. Ido Minal ta tsira masa wanda har kallon ya bashi mamaki, ganin yadda wani lokacin Minal ɗin take kaucewa kallonsa. Hura mata iska yayi yayin da ya kashe mata ido ɗaya. Cikin tsokana ya ce, "Wannan kallon fa maman biyu?" Limshe ido ta yi kafin ta buɗe ta kalle shi tare da kwantawa a jikinsa. Ta ce, "Gani ne ka ƙara min kyau ya Ahmad, shi yasa nake ƙara kallon ka." Wannan karan dariya Ahmad yayi ya shafa fuskarta kafin ya ɗaura da cewa, "Kin dai faɗi ra'ayinki ne, amma ke kin fi ni kyau Minal." "Kai ya Ahmad, ta ina na fi ka kyau? Kawai dai baka son in faɗa kana da kyau ne." Ahmad ne ya ce, "Tunda kin ki yarda da abin da na faɗa miki, ki bar shi kawai, a kowa bai fi kowa kyau ba." Murmushi Minal ta yi ba tare ta ce komai ba. Ahmad ne ya canza hirar tasu da cewa, "Yanzu Minal, idan kika haifi namiji, wani sunan kike so a saka masa?" Kallonsa ta yi kafin ta yalwata murmushinta da cewa, "Ba ni da zaɓi yaya, sai sunan da ka zaɓar wa bebin." Tabbas ya ji daɗin abin da Minal ta faɗa masa, wanda har a fuskarsa sai da ta nuna hakan. Ya ce, "No Minal, na baki zaɓi, saboda haka feel free ki zaɓi dukkan sunan da ya yi miki." Ta ce, "In dai zaɓi na ne ya Ahmad, na fi son na haifi ɗa namiji a saka masa sunan Abba, wanda nake fata Allah ya sa ya yi kyawawan halaye irin na Abba. Idan bebin ya ci sunan Abba, zan dinga ganin bebin a matsayin namesake ɗin Abba. Ko da kuwa bai yi kama da Abba na ba, wanda hakan zai ƙara sa ni farin ciki. I really miss my Abba. Ina fatan Allah ya ji kansa ya kyautata masa rahama." Minal ta ƙarasa maganar yayin da ta fara zubar da hawaye. Tashi ta yi ta jingina yayin da hawayen ya ci gaba da zubo mata. A sanye Ahmad ya sa hannunsa ya fara goge mata hawaye tare da girgiza mata kai. "No Minal, stop crying. Na dai tambayi ra'ayinki ne, amma ni ma a zuciyata sunan Abba na niyyar sa masa. Abba is a nice person. Saboda haka ba ke kaɗai kike missing ɗinsa ba, mu kanmu mun yi missing ɗin shi. Muna fata insha Allahu Abba yana cikin rahamar Ubangijinsa." Ido kawai Minal ke bin Ahmad da shi yayin da take sauraron abin da yake faɗa mata. Tabbas ta ji daɗin yadda Ahmad ɗin ya nuna shi ma har yanzu rasuwar Abba na taɓa shi, kamar yadda rasuwar Abban ya taɓa mata farin cikinta. A yanzu kan babu abin da za ta ce wa Ahmad sai dai fatan Allah ya saka masa da alkhairi ya kuma ƙara masa ƙaunar juna. Shirin da ya ji ta yi ne ya sa Ahmad ɗin ya yi saurin katse mata shirin da cewa, "So Minal, idan kuma baby girl kika samu, wani suna kike son a saka mata?" Shiru Minal ta yi na 'yan sakwanni kafin ta ce, "Na fi so a sanya mata sunan Ummi ko kuma Mami." Ahmad ya ce, "Wannan zaɓin naki ma yayi, sai dai ni na fi so a saka mata sunanki saboda a samu Little Minal. Idan kika ƙara haihuwa sai a saka sunan Ummun ko kuma Mami. Ko ba kya so a saka sunan naki?" Ya ƙarasa maganar yana kanne mata ido. Kallonsa ta yi kafin ta kau da fuskar ta ce, "Ina so ya Ahmad." Dariya yayi kafin ya ɗaura da tsokanarta da cewa, "Ni daman na san kina so, alkunya kawai kike son ki min." Takaitacciyar dariya Minal ta yi ta ce, "Kai ya Ahmad." Dariya suka sake yi gaba ɗayansu. Ƙara kallonta yayi ya ce, "Wa kike son bebin yayi kama da shi?" Sai ta ɗan kalle shi kana ta ɗaura da cewa, "Na fi son dukkan abin da zan haifa, mace ko namiji, su yi kama da kai." Murmushin jin daɗi Ahmad yayi ya ce, "Me yasa kike son bebin su yi kama da ni?" Ta ce, "Saboda idan na kalle su zan dinga ganin kamar kai nake gani. Idan baka kusa da ni zan dinga ganin kamar muna tare ne. Kewarka ba za ta dame ni sosai ba." Bata bari yayi magana ba ta taɓe baki kana ta ci gaba da cewa, "A abu ɗaya ne kawai bana so su biyo ka." Da sauri Ahmad ya ce, "Menene shi?" Ya tsina fuska ta yi kafin ta kalle shi ta ce, "Muskilancinka da kuma jijji da kanka shine kawai bana so su biyo ka." Dariya Ahmad yayi tare da jan kunnanta a hankali ya ce, "Aikin fi ni muskilanci da shariya. So idan haka ne sai dai bebin kar su biyo wannan halin namu kenan ko?"
Ƙaramin ƙara Minal ta yi tare da riƙe kunnenta ta ce, "Yaya, da zafi fa, kuma ni ba da jiji da kai kamar yadda kake da shi." Sakin kunnen ta yi tare da sakin murmushi ya ce, "Sorry, tunda kin ce baki da muskilanci na yarda, ni kuma da kika ce ina da shi, ina son ki taya ni addu'a akan wannan halin in daina, ni ma kuma zan yi ƙoƙarin dainawa." Ta ce, "Ko kai fa ya Ahmad?" Dariya yi tare da kisan ɗanta a goshi. Limshe idonta ta yi ba tare ta buɗe ba, sai da Minal ta ɗauki wasu mintuna ba tare ta buɗe idanuwanta ba, wanda har Ahmad ya yi tunanin ko bacci ne ya fara ɗaukar ta. Ga mamakin sa sai ya ga ta buɗe idonta a hankali tare da kallonsa. Shi ma ɗin ido ya zuba mata yana kallonta. Ta ce, "Ya Ahmad, dan Allah in tambaye ka wani abu." Ɗaga mata kai yayi da cewa, "Ki tambaye ni ko menene, Minal." Murmushi ta yi kana ta ce, "Ya Ahmad, wani abu ne idan ka tuna ba za ka iya mantawa da ni ba?" Ya ce, "Kamar yaya?" Ta ce, "Na san ka fahimci tambayata, kawai so nake ka bani amsa." Shiru ya yi kamar ba zai ce komai ba kafin ya ɗaura da cewa, "Akwai abubuwa da yawa da Minal take da shi da zai sa ba zan iya mantawa da ita ba a rayuwa. Kamar halayyarki da rashin ɗaukar komai da zafi, sannan kuma haƙurinki. A taƙaice dai abubuwan suna da yawa Minal, waɗanda ba zan iya lissafo su gaba ɗaya ba." Murmushin jin daɗi Minal ta yi tare da wasa da 'yan yatsun Ahmad. Ba tare da Minal ta kalle shi ba ta ci gaba da wasa da 'yan yatsun nasa kafin ta ɗora da cewa, "Ka san wani abu ya Ahmad?" Girgiza mata kai Ahmad yayi yana jiran abin da Minal ɗin za ta faɗa masa. Ta ce, "Ya Ahmad, ni da za a ce in faɗi abin da ba zan iya mantawa da kai ba, na san ba zan iya lissafo su ba saboda komai naka ba zan iya mantawa da shi ba. Sai dai na san jigon abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine soyayyarka da ta riga ta yi min mugun kamu. Sai kuma yarda da kai da na yi. Wannan su ne jigon abin da ba zan iya mantawa da kai ba. I love you so much ya Ahmad." Minal ta ƙarasa maganar tana hugging ɗinsa. Ƙara hugging ɗinta ya yi yayin da ya fara yi mata magana a kunnenta kamar haka. "Love is a feeling from heart. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Hakika soyayyarki tana ƙara min ƙarfi, kuma zan ci gaba da son ki har zuwa ƙarshen rayuwata da ke da bebin da zaki haifa mana." Wani irin daɗi ne ya kama Minal jin daɗin kalaman da Ahmad ya faɗa mata. Ta ce, "I love you ya Ahmad." Ya ce, "I love you too Hafsat." Ya faɗa yana ɗago ta daga jikinsa. "Minal, ya kamata ki kwanta ki huta, ga dare yayi nisa. Na san ni na jaki da wannan doguwar hirar. So, dan Allah mu rufe wannan chapter. Kin ga gobe za a yi miki operation, saboda haka ya kamata ki huta. Insha Allah gobe war haka muna nan tare da bebin mu." Ahmad ya faɗa yana kwantar da ita. Murmushi Minal ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Addu'o'in bacci Ahmad ya karanta kafin ya shafa wa Minal, kana ya sake karanta addu'o'in ya shafa a jikinsa. Sai da ya yi wa Minal peck a goshinta kafin ya gyara mata kwanciya. Sai dai duk yadda Ahmad ya so baccin ya ɗauke shi, hakan ya gagara. Bai sanya lokacin da ya ɗauka kafin ya samu bacci ya yi awon gaba da shi ba. Ahmad bai tashi ba sai da ya ji kiran sallar da ake kira a masallacin asibitin. Tashi Ahmad ya fita daga ɗakin tare da janyo mata ƙofar. Ko da ya dawo har zuwa lokacin Minal bata tashi daga baccin da take yi ba. Hakan yasa Ahmad ya tashe ta tare da taimaka mata ta je ta ɗauro alwala ta dawo. Sallaya ya shimfiɗa mata ta yi sallah kafin ta tashi ta koma kan gadonta ta kwanta. Ahmad kuwa bai koma bacci ba sai ma zama da yi yana azkar. Kafin ya buɗe wayarsa ya fara muraja'ar Alƙur'ani. Bayan ya gama muraja'ar ne ya dinga jera addu'o'i na musamman akan operation ɗin da za a yi wa Minal ɗin. Da gari ya waye ne bayan zuwan Ummi, Ahmad ya tafi gida ya yi wanka ya canja kaya. Ko breakfast Ahmad bai tsaya yi ba saboda yanda yake son ya koma asibiti da wuri. Ko da Ahmad ya shigo asibitin, wucewa ya kammala dukkan wani abin da ya dace game da operation ɗin da za a yi wa Minal ɗin. Ko da ya ƙaraso ɗakin da Minal take, su Ummi da Yaya Aliyu da Mami ya tarar. Ba ɗauki wani lokaci ba, nurses suka zo suka sanya wa Minal uniform ɗin da za a yi mata operation. Kayan operation ɗin da Minal ke sanya a jikinta ne ya ɗaga hankalin Ahmad. Su Mami da Yaya Aliyu da Ummi da suke gurin su ma idan ka kalle su ka san hankalinsu ba a kwance yake ba. A hankali aka gangaro da Minal daga gadon da ake kwantar da marasa lafiya, yayin da su ma likitocin ke sanye da kalar kayan nasu. Hannu Minal ta ɗaga wa likitocin alamar su dakata. Kallon su Ummi take yi wanda suke a tsaitsaye. Murmushin ƙarfin hali Minal ta sakar musu kafin ta kira sunan Ummi. A hankali Ummi ta ƙarasa gurin Minal yayin da hawaye yake zubowa idanuwanta. Ta ce, "Ummi, please ki yafe min abin da na yi miki." Ta ƙarasa maganar tata yayin da hawaye yake zuba a fuskarta. Girgiza mata kai Ummi ta yi yayin da hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta ita ma. Hannunta ta ɗaura a kan Minal ɗin ta fara magana cikin raunin zuciya. "No Minal, baki min komai ba. Ko da kin yi min ma na yafe miki duniya da lahira. Bana son kina wannan maganar. Zaki sa zuciyata ta karye. Insha Allahu Minal, cikin nasara za a yi miki wannan operation ɗin. Allah ya sa a yi sa'a."
Ummi ta ƙarasa maganar ta fashe da kuka yayin da ta yi saurin barin gurin. Haka yayi Aliyu da Mami ma suka zo ta nemi gafararsu, suka ce sun yafe mata tare da yi mata fatan nasara, suka bar ta a gurin. Gurin sai ya kasance Ahmad ne kaɗai yayi saura, wanda ya zuba wa Minal idanu yana kallanta yayin da idonsa ya canja kala. A hankali Minal ta maida idonta kan Ahmad ɗin ta sakar masa murmushi. Wani irin sanyi jikinsa yayi saboda ya fahimci cewa ita kanta Minal ɗin ƙarfin hali kawai take yi. A sanye Ahmad yake tafiya har ya ƙarasa gurin Minal ɗin. Hannu ya riƙe ya rintse idonsa yayin da yake jin zuciyarsa na wani irin karyewa. Buɗe idanuwansa yayi ya zuba mata ido, wanda ya zuwa yanzu sun koma kalar ja saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki. Shiru ne ya ratsa gurin kafin Minal ta yi ƙarfin halin katse shirin da cewa, "Ya Ahmad, na san cewa na ɓata maka rai a lokuta da dama, wanda na sani da wanda ban sani ba. Dan Allah ka yafe min kurakurai na. Ni ma na yafe maka abubuwan da ka yi min ya Ahmad, duniya da lahira." Ahmad wanda yake jin zuciyarsa na bugawa saboda fargaba da ta yi masa da baibayi, da ƙyar ya samu ya fara magana. "Why Minal, me yasa zaki dinga irin wannan maganar wanda za ta iya sa zuciyata ta dinga bugawa? Minal, baki yi min wani abu da zaki nemi yafiyata ba. Please ki daina magana irin wannan. Zuciyata zafi take min Minal. Stop it please." Ahmad ya karasa maganar cikin rauni. Takaitaccen murmushi ta yi ta ce, "Ai ba laifi ba ne ya Ahmad, dan na nemi yafiyarka. Wannan operation ɗin da za a yi min, a cikin biyu na san za a yi ɗaya. Ko na fito a raye ko kuma akasin haka. Beside, yana da kyau mutum ya dinga neman yafiyar na kusa da shi. Abin da nake so da kai ya Ahmad shine ka yafe min dan Allah. Hakan shine zai ƙara min ƙarfin gwiwata." Wannan karan Ahmad duk yanda ya so daurewa kasawa yayi saboda yanda zuciyarsa ta gama yin rauni. Hannunta ya ƙara rirriƙewa yayin da wasu zafafan hawaye suka zubo masa a fuskarsa ya ce, "Minal, na yafe miki dukkan abin da kika yi min, wanda na sani da wanda ban sani ba. Ina miki fatan nasara a cikin wannan aikin da za a yi miki." Minal ce ta ƙara yin murmushi ta ce, "Na gode ya Ahmad." Daidai lokacin nurses suka zo suka tafi da Minal ɗakin da za a yi mata operation ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.